Akwai ɗan taurin da shi ba ruwan shi da farauta. Inda lokacin da ake zara ne ake bariki, sai ya wanka, ya kwalliya, ya sa bunjima, kaga ya sa tozali, ya murza hular saƙi, ga rumi a wuyansa.
Eh.
Sai ya tafi gidan mata kawai sai ya zauna kamar yadda kake a shimfiɗan nan.
Na'am.
To shi ne wanda ka ji mai bango yake cewa sa'a ne.
Eh.
Duk wanda ya shigo sai ka ji an ce sa'a ne, sa'a ne, ƙarya ce. Ana ɗaga makamin wallahi in ka tuntsura mai bugar da shi za ka yi.
Na'am.
Amma ga shi yanzu ya zo gidan mata ya zauna, da an zo sai ka ji an ce sa'a ne, yana sa'a ne.
Ana ganin wani jarumi.
Eh, ana ganin wani jarumi ne. To ana fita dawa sai ya zama yaro. Ɗan taurin mata ke.
Na'am. To ƙaura kuma da ake cewa fa?
Ƙaura wannan kirari ne na mafarauta, a ce da kai ƙaura.
Eh. Na'am.
Ko kai ɗan taurin ne ko ba ɗan taurin ba ne, sai ka ji an ce ƙaura wane.
Eh.
Ko kuma in ka taɓa yin wani abu sau ɗaya aka gani sai ka ji an ce ƙaura wane.
Eh.
Ka gane?
Na'am.
Ai ita suna na mafarauta ba magana ƙaura, wane mafarauci ne kawai.
Eh.
Ita ce magana.
Ko a ce mai dawa.
Yauwa, ko wane mai dawa ne, shi kenan. Amma ƙaura wannan ta Katsina ai labari.
Na'am.
Eh, mai dawa ko kuma mafarauci.
Eh.
Shi ne cikar mafarauci ko mai dawa. Kaga shi ya saba da dawan ya tafi farautarsa ya kamo.
Na'am.
Kuma ko ba komai ka ga mutum da kayan Yawwa, eh.
A je a yi hawa, a yi gangara. A yi.
Ko ba komai ka ga mutum da kayan farautarsa ya shiga, ga makamansa, ga abin farautarsa, ga kai ba ma sai an ce da kai ba. Wani farin jini ma da Allah ya mana, sojoji da 'yan sanda sun zama abokan wasanmu. Duk gate ɗin duniya in ka je ka tadda soja ko mofal ko ɗan sanda, in ya ga mafarauci ya ga abokin aiki da shi.
Ya ga jarumi ɗan uwan shi.
Yawwa, ya ga jarumi ɗan uwansa.
Na'am.
Ko soja ko ɗan sanda ko mofal a kan hanya yana aiki, yana ganin mafarauta ya ga jarumai. Shi irin mutanen da yake so kenan.
Na'am.
Waɗannan mutanen da na lissafa maka, inda ba za ka yi shiri da su ba, ya zama na kai mutumin banza ne. To ba ruwansu da kai. Yanzu idan 'yan sanda ko sojoji ko mofal suka ganni da kayan farauta, na ce ranka ya daɗe, guri kaza za ni farauta, kuɗin mota ta ne bai kai ba. Ka san ba sa rabo da wallet. Yanzun nan suka sa hannu a aljihun taguwarsu kawai su ciro jaka su ɓalle. Wallahi sai ga sun ƙirgo kuɗi sun baka, su ce Allah ya kiyaye hanya.
Ko da baka san su ba.
Baka san su ba ai. Ba dangin iya babu na baba. Soja duk inda ya je ya ga soja da yunifom ɗan uwansa ya ga abokin aiki. Ɗan sanda duk inda ya je ya ga abokin aikinsa da yunifom da komai, to ya ga amininsa. Ko ba su taɓa haɗuwa ba a duniya, da nan suka taɓa haɗuwa, to ya ga abokin aikinsa. Haka soja, haka ɗan sanda, haka mofal yake.
Na'am.
In dai sun ga abokan aikinsu da yunifom exactly irin naka, to shi ya ga ɗan uwansa. Zuciyarsa ma za ta baya cewa kamar ma a gidansa yake.
Na'am.
Saboda wancan ba zai taɓa yadda ya ƙware ka ba. Shi ma ba zai taɓa yadda ya ƙware ka ba. Kuma yau kuka haɗu. To haka zumuncinsu suke, mu kuma haka zumuncin mu yake da mafarauta. A sojojin ma akwai waɗanda in ma farautar za mu, sun san mu mun san su har gida. Za mu je mu ce ranka ya daɗe, za mu tafi farauta kaza.
Na'am.
Kuɗin motar mu ne ba za su kai ba. Zai ce ku zo ku karɓa. Yanzu da Allah ya kawo mu zamanin wayan nan, yau sai muka ce za mu tafi Kaduna farauta. Akwai ofisan da ko ɗan sanda ko soja ko ritaya ko yana aiki, mu kira shi a waya. Ranka ya daɗe, kana kusa ne? A'a, wane ya aka yi, me ya faru? Wallahi jeji za mu tafi kuma kaza kaza kaza. Sai ka ji ya ce turo min account number. Yanzun nan sai ya ga kuɗi sai a tafi. Idan mai barkwancin ne ma, ko a motarsa ko a babur ɗinsa ko a ƙasa, sai ya zo gidanka ya sallama, sai ka ji ya ce Allah buɗa na zo a bani. Ko gafiya ko zomo ko kurege ko gada ko ma menene ko mazo ko gyauji. Sai a yanko mai sai a bayi. Akwai ma wanda in aka dawo farauta za a ce kai ku cire karfata.
A je a kai wa ofisawa ne ko soja ko ɗan sanda ko mufal, a ce in baya nan ku kawai iyalinsa. In ya zo a gaya mai mu muka kawo masa. Sai ya dariya ya ce da matar ya dafa shi, su wane ne suka je farauta. Ai ba mu haɗu da su ba, a waya muka yi magana na tura masu da kuɗin mota. Wani kuma in dai an je an kamo, wallahi kyauta za a je a kai mai gida. Ko zaɓen dawa ko zomo ko gyauji ko gaza ko mazo, sai a yanka sai a je a kai mai. Shi kana gano yana ganin wannan naman sai ce to da ya je ya so kaza ma a dafa mai gawar wannan naman farautar saboda ya fi son. Saboda haka duk inda muka je muka tadda ma'aikata, mu abokan aikinsu. Domin ni a sojoji ina da iyayen gida da yawa, ba kuma sai na kira maka sunansu ba. Wannan firar da muke, wasu in sun ji wani ma sai ya zaga, tunda mai gidana ne.
Baka faɗe shi ba.
Eh, ban faɗe ba, amma sai ya zaga tunda mai gidana ne.
Gaskiya ne.
Wani kuma abokina ne, ya san da na sani, ya ce ɗan banza wane ne. Haka soja, haka 'yan sanda, haka mofal. Ina da iyayen gida da yawa sun yi kwamishina har sun yi ritaya, don su kuma suna nan suna aiki. Zancen da nake maka ba kiran suna. Ina da tsohon kwamishina a arewan nan. Kwamishinan 'yan sanda ne amma ya yi ritaya. Wannan firar da muke maka in dai ya ji ko ya gani sai ya zaga. To zama da su, an ce zama da maɗaukin kanwa shi ne ya kawo mai tabawe.
Farin kai ko?
Yawwa, shi ne aka ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Kamar yadda nake gaya ma, da sojojin nan da 'yan sandan nan da mofal, kakkai mamakin ko kafin mu tahi ko bayan mun tahi sai wani ya kira ni a waya ce na ji kana tafiya.
Gaskiya ne.
Me ya kawo amintaka? Amma akwai wani abokina makusancina ne a nan Gwara, duk sanda muka haɗu da su rigima muke da ni zan ce na girme shi, kuma ya ce ƙarya nake ya girme ni. Na ce to mu je gidan kakanninsa a je a yi tambaya. Yana nan ɗan tsoho Cakis. Yana nan cikin garin Gwarzo fa. Ɗan tsoho Cakis tsohon soja ne. Tare muka taso muna harkar farauta da yayyansa, amma ya yadda daddawansa ne. Ya yadda alwaja wansa ne. Ya yadda Barau Saga wansa ne. Amma irin su ɗan buwa, irin su Lukundi, irin su Lado sojan dawa, irin su ɗan jinjiri Dinka, irin su Alhaji Ala, ka gane, irin su Lukundi da makamantansu, su Murtala, su wannan yaron Ibrahim Sa'ima na Bita Alhaji Ala, duk bai yadda mun girme ba da ni kaina. To da Usman Amutu yana nan yana Lega, ɗan uwan ne, duk bai yadda mun girme yi ba, wai hiwon mu ne. Yanzu da zan gamu da shi sai ka ji ya ce da ni, ya mara kunya an fito, ka ji fa ni huwan ne. Yana nan yana yawo a babu dai ɗan banza ni kurkuce ce da shi.
Soja ne.
Soja ne, ya yi ritaya. Ɗan tsoho Cakis abokina ne. Kuma ina da yaro Gambo ɗan zango, wani malamin makaranta ne Gambo ɗan zango. Akwai wani matashi Dauda mai lauma, akwai wani matashi shi ma da Suƙi, da Dauda mai lauma da Gambo ɗan zango da Suƙin duk abokanai na ne. Na bushi iska in ce ku ɗauko mota mu tafi farauta. To Dauda ya lafce ce yanzu ba zai iya yan ba.
Ba zai iya farautar ba.
Shi ma Gamban nan nake ganin yana aje wuta ga nata kamar wani uban gidanmu da nake tare da shi a Gwarzo, ba zan kira sunansa ba. Shi Gamban da na yi wannan maganar ya san da wa nake. Ka gane? Gambo ɗan zango.
Shi ma mafarauci ne?
Yana farauta. Tare suke da wani matashi na nan ana ce masa Nadaba Dallatu. Kana da labarin Nadaba Dallatu? Baka san Dallatu ba?
Na san Dallatu.
Yawwa, to ai haka suke da Gambo ɗan zango, ba sa rabuwa.
Yusuf Dallatu ko?
Allah ya ma albarka.
Yusuf waye Yusuf?
Wannan hakimin matasa.
Shi kuwa Dallatu. Ai mutumina ne. Da shi da Aminu Maganeto ɗan Sama'ila Gwarzo. Kaga can gona ta can gurin kanyar can? Da almajirancin suke karatu? Nan suke zuwa su kawo min ɗinkin 'yan shara ta farin yadi ɗan China. Da Dallatin da Aminu Magineto. 'Yan shara zan ɗinka musu. Ɗinka masu su kawo kuɗi na su bani in saka a aljihu. Su duk masu kuɗi ne, ni ne talaka. Eh?
Yusuf.